Kuma ka je da aka ce kada ka ɗauki hannunka ka kashe wanda aka yi alkawalin zama da shi, ka kashe. Kai ina masirinka? Wani malami zai zo ya maka hujja gaban Allah cewa baka karya wannan doka ba? Malami ya ingiza ka kaje kai kisa. Shi malamin nan da yake ce muku, wallahi na ga muku, ɗayansu ba zai ɗauki hannu ya kashe ba. Ƙarya suke yi. Ku tura yara su je su yi kisa. Wai me an zagi manzo? Kuna tsammani Allah bai gaya mana za zage shi ba? Allah ya gaya mana. Me Allah ya ce mu yi? Mu yi hankuri. Sai kuma da zagin shi har ya zama fiye da mun zama wurin tauhidi, mun yi ƙasa ma da nasara. Su malaman da muka yi ijma'i cewa wanda ya zagi annabi ana kashe shi, istataba aw lam yastatub, wannan ijtihadi ne, kuma suna da haƙƙi su wannan ijtihadi, domin suna cikin darul, suna cikin fatra na yaƙi. Duk wanda ya zagi annabi a lokacin ya zagi Allah ne. Duk wanda ya zagi annabi in musulmi ne, munafiki ne, kuma daula ce askariya. Ku bari a gaya muku, ka shiga soja, ka shiga Sambisa, ka je ana yaƙi da Boko Haram, ka gani. A ga wani abu na treason and felony a gabanka, nan take kwamanda zai ci a halbe ka. In an ga wani alama a soja ana yaƙi, aka ga alaman treason, ya yana ɗaukin asirin mayaka, zai kai ya gaya ma makiya, ko ya ƙi bin umarni, me ake mishi? Court martial. Nan take za su me? To shine daular musulunci, daula ce askariya. To yanzu kuma babu daular, ba askariya, mun ajiye makaman, mun riƙe bindin shanu, mun yi gidaje. Daula ta mutu, mu da kanmu muka yar. Abdulhamid, sarki na ƙarshe, 1924 ya ce shi kenan. Ataturk, Kamal Ataturk ya ce shi kenan, ba masu ba khalifa yanzu, ba daula, kowa ya kama watsaniya, kowa ya kama unsuriya. To da me za ka kashe mutum? Muna gaya muku ne don ka tsira da kanka, domin ƙarshen zamani ma abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiyar da ya ce, in kana da takobi ka samu dutse ka dinga dukan dutsen nan da takobin ka sai ya dallashe. Dan me? Kada ka ji kwaɗayin kashe wani ma. To waye za a bari da kisa? Hukuma. Ku bar kisa da ku bar hukuma da me? Kisa. In kana soja, kana yan sanda, ka ji an ce fire, to kai fire, ba ruwanka. In akwai laifi, laifin na hannun wanda ya ce me? Fire. Amma kada ka yadda ka riƙe wani makami na kashe mutane na tsawa'if, sai dai wanda aka baka rukhsa. Wasu ana ba su izini don haɗari, a ce ka riƙe bindiga in ɓarawo ya zo, man kutila duna malihi fa huwa shahid, wannan daban. Amma ka shiga da sunan wai kare wani abu, kai zaka kare addinin nan? Ka san yadda addinin nan fi Allah ya kare shi? Abinda kuke kawo mana cikas wurin da'awa, mu da muke filin muke gani ake lallashi mutanen nan suna karɓan addini afwaja. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa me yadkhuluna fi dinillahi. To ku kuna tunaffiruna an-nasa min dinillahi afwajan. Kisa wala nuna mace mace. Yanzu Ibo da suke kashe musulmi, sojoji ma ba ma musulmi ba kai, duk wanda suka gani a can a ƙasan Ibo, akwai wani a cikin ku da yake so ya je ƙasan Ibo? Babu ko? Yanzu kana da miliyan 100 daidai da wannan kuɗin da suka sayi form, aka ce ka je kai investment a South East, za ka je? Kun ga wannan kisan da suke yi ya korar musu me? Ya koyar musu investment, ya koyar musu ma baka ma buƙata. Ni ban so ma in ji an ce ga wani dan takara fito daga gare su. Dan me? Dan kisa. To yadda kisan nan da suke yi take da ta'asiri a wurinmu, haka kisan da za a yi a Sokoto take ta'asiri akan wanda ke so ya musulunta, wanda ba musulmi ba. Saboda haka na ɗaya, kun kashe zai hana a zage? Ba zai hana ba. Na biyu, kai da ka kashe, wace ka kashe? Me Allah ya ce? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf me adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum.
In kuka ji wani abu na tsoro na abubuwa, waye za ku mayarwa? Ku mayar ma manzon Allah ko ku mayar ma wa ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna minhum. To da kuka ji tana wannan zage-zage, ku je ku samu principal na makaranta, principal, ku je ku samu gwamna, ku samu sultan, za a san za a yi maganin ta, a hana ta. Eh,